Ina ne mu je?
Nan ne fa gidan fa.
Mu je, na ce ka nuna min gidan, ka tsaya kana kallo na baka da baki. Ina ne gidan?
Gashi nan.
Sabon salo. Wankan gawa da magi. Nan ne gidan da kake kawo mata kuke sheƙe aya?
A inna, wallahi nan ne gidansu fa.
Ƙwarai nan ne. Ani tsohuwa ce kamar ka. Lissafi na bai wuce ta yaya zan sarrafa abincin da za a ci ba ko? Amma shi kenan.
Dan Allah dan Annabi nake haƙuri.
Ka san Allah? Idan ka sake dakatar da ni zan tsine maka a gurin nan.
Kai, to fa, kai kuma daga ina haka kamar wani ɗan cirani?
Yadda nake jin kaina, ai gwanda ɗan cirani, dan shi yana da yaƙinin samun abin da ya fito nema.
Wani irin zaronce ne kake mun haka? Dan Allah me yake faruwa?
Wallahi zan iya sadaukar da raina, zan iya yin komai dan gano inda Suhaila ta shiga.
Ikon Allah, wannan sabon labarin daga ina ya samo asali kuma? Ni dai na san babu wata Suhailat a gidanku. Ballantana na ce ita ne ta ɓata. Dan dai na san ban san ka da wata budurwa ba.
Komai na iya faruwa a lokacin da ya dace. Kawai dai yanzu ina son in zauna a ɗakin ka domin samun mafaka na yi tunanin da ya dace.
Ni fa na kasa fahimtar komai har yanzu. Da Allah ko za ka iya fitar da ni daga cikin duhu?
Wata baƙuwa ce a rayuwata kuma wacce ta yi zabarin zuciyata. Na gane lokaci yayi da zan iya bada ajiyar zuciyata.
Ban san kuma me ya rage maka a tare da ni ba da kake ƙoƙarin ɗaura ɗamarar bibiyar rayuwata.
Ki yi haƙuri, ki bani dama. Ina so.
In baka dama? Akan me? Ni ma ban san dalilin da yasa na kasa yi maka uzuri ba.
Hajiya Zulaihat, ki sani cewa har yanzu ina da sauran dama da zan wanke kaina a gare ki.
Ai an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa, don haka babu damunar da za ta bata tsoro.
Duk da haka.
Kaga dai Allah dakata, ba na son ƙara jin ƙazamin furucinka, kuma ina jan kunnenka da kada ka sake zuwa ƙofar gidan nan da sunan wai ka zo gurina. Idan ba haka ba, wallahi sai na sa an yi maka korar Allah tsina uwar mai ƙarya.
Zulaihat. Zulaihat. Haba ƴan mata. Tun daga nesa fa nake miki magana, Zulaihat, Zulaihat. Ko yana ce my love ne.
Za ka fara ko?
Kin ganni fa, amma sai kika nuna ba ki gane ni ba, kika wuce ni. Ni ko iya kamshin turaren ke da ke ni kawai sai na ji.
To ina wani?
Wani kika ce ba? To kike ka san shi. Domin kuwa ke ce kika lawata shi da kyawawan lafazan nan naki masu ratsa. To dai yanzu ya labari.
Allah kai ɗin nan ko? Sai dai a barka.
Allah ko? Ai jina nake kamar wani irin.
To, da alama dai yau sabuwar soyayya kake ji. Faɗa min ko dai an maka albishir za a kai ka maka?
A haba ke kuwa. Ai ina mai tabbatar miki da cewa ni yanzu ko da kujerar Saudiya fa, Haji Umara duka ma haɗa a bani, to ba zai fi man daɗi ba kan a ce an bani ki. Hannun agogo koma baya. Ina son in samu farin cikin da na rasa.
Kaga malam, bari in gaya maka, kana fa neman shiga haƙƙinmu. Kana neman shiga haƙƙinmu fa. Kuma wannan karan ba Zulaiha ce kaɗai za ta ɗauki mataki a kanka ba, don ka san da sani. Ni da kaina zan gurfanar da kai gaban hukuma.
Da ƙoƙarin da laifin kana zuwa ƙofar gidanmu da niyan ta'addanci.
Haba Maryam. Ni da nake tunanin cewa ke ce za ki shiga ciki mu shawo kan wannan matsala, amma shine ke yanzu Maryam ke ce za ki faɗi wannan magana dan Allah.
Kuma kaga ka samu nasarar da mahaifan Zulaihat suka kasa karɓanta a matsayin nagartacciyar 'ya. Har sai da suka wullo wa duniya ragowar rayuwarta ko? To haka ba yana nufin ka samu nasara bane ba fa. In gaya maka kuma bari ka san da sani. In dai Zulaihat ce ko da kake ta wannan babacin akan ta, to ta barka har abada.
Gaskiya in dai haka ne, ni ma kam kamar ina jiyo ƙanshin gaskiya akan maganar Umma.
Saboda kai ma kana tunanin ni ma ba zan iya sarrafa zuciyata ba?
Ko ɗaya, abin da mamaki ne, daga haɗuwa da mace baka san daga inda ta fito ba, ka kamu da matsanancin santa har kake tunanin za ka iya sadaukar da ranka a kanta?
In tambaye ka mana.
Ina jin ka.
Menene bambancin ruhi da zuciya? Na san amsar da zaka bani. In ma zaka ce bai wuce ka ce ruhi shine jigon ɗoruwar mutum a doron duniya ba. Saboda idan babu shi babu rayuwa. Zuciya kuma ita ke riƙe da gangar jiki tare da sarrafa ayyuka da ƙwaƙwalwa da gangar jiki. Zuciya kuma ita ke riƙe da gangar jiki tare da sarrafa ayyuka da ke ƙwaƙwalwa da sauran gaban jiki da ke gudanarwa. Haka ne ko? Idan har kun yarda da Allah ke yin komai, ya kamata ku yarda komai zai iya faruwa da ni ba tare da na alakanta abin da wani ba. Allah yakan turo wani ga wani domin haskaka masa lamarin da suka shafe shi. Abin da kuka kasa ganewa shine ita wannan baiwar Allah ba a banza na haɗu da ita ba, kuma na kamu da santa face akwai wani ɓoyayyen abu da za ta iya min kuma ni ma zan iya yi mata.
Na gane, ni ba abin da zan iya ce maka sai dai in ce Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi. Yanzu ta ina za a fara neman ta?
Zuciyata ce za ta jagorance ni in gano inda take. Hoton madubin rayuwarta a cikin zuciyata.